Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 15 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 27 ga watan Sha'aban, hijira na da shekara 1447. Za mu yaye labulen shirin na wannan rana da gaisuwar ta'aziyya zuwa ga illahirinmu 'yan ƙasa 'yan Nijar, sakamakon abubuwan ashen da ke ci gaba da wanzuwa cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Ko a jiya 14 ga watan Fabrairun nan da muke ciki, a cikin jihar Dosso, a garin nan da ake kira da suna Gishime, ƙungiyar ta'adda ta État Islamique sun aiwatar da wani harin ta'addanci a cibiyar tsaro ta Gendarmerie, harin da ya yi sanadiyar sarwantar rayuwar huɗu daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Kowa ya gani tun a jiya da maraice irin bidiyoyin da ke yawo saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux. Al'ummar da ke rayuwa a wannan yanki hankalinsu duk ya tashi. Har ila yau a shekaran jiya 13 ga watan Fabrairun nan da muke ciki, a wani gari da ake kira da suna Geza da ke cikin ƙaramar hukumar Jinju, har ila yau cikin dai jihar ta Doso, 'yan ta'addan nan da ake yi ma laƙabin suna Lakurawa sun kawo hari cikin garin, wanda shi ma ya yi sanadiyar sarwantar rayuwar mutane uku. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce. To waɗannan su ne irin abubuwan ashan da ke kwaruwa kowace safiya gami da maraice nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. Amma sai Cani da shi da kumbaganin shi su yi mursisi, su yi ƙememe, su kwatanta tamkar ba a yi komi ba. Har ma Cani ya hito yana kwatanta ma mutane cewa ai sun inganta tsaro, tattalin arziki ya bunƙasa da dai sauransu. Kai dai maganganu ga su nan waɗanda ba su da kan gado. In ma ka ga Cani yana ɗan zabare-zabaren shi yana ta yin sabbatu, abin yana da ma ban tausayi. Saboda mutane irin su Bala Arabe sun rena hankalin shi Canin ta hanyar ci gaba da yi mishi ingiza mai kan turuwa. Ku diba ƙaramin misali, magana biyu daga cikin maganganun Cani waɗanda cikin sauri sai a yi gaugawa walwale su. Cewar da Cani ya yi, ai shi ko da ya aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yuli, wai ya isko mushannin makarantar boko 'yan kwantarage wai suna da bashin albashin da ya kai na wata 8. Saboda Allah jama'a, 'yan kwantarage kan mushannin makarantar boko, kan waɗanda ke aiki cikin cibiyoyi na kiwon lafiya daban-daban na ƙasarmu. Kaka za a yi a share wata 8 ba a biya su albashi ba, kuma a ji sun yi shiru ba wata ba labari? Ai yanzu da ba a biyan su albashi, kowa ya jiya suna nan suna ta kururuwa suna ƙarawa. Wani lokaci ma mata da yau da suka fi yawa daga cikinsu in suka hito sai a yi ta halba musu barkonon tsokuwa. Yanzu to ai gashi ko da Cani ya ce suna biyan wata 8, sai da yawa daga cikinsu waɗanda suka yi mai ɗan kawaici suka hito suka ce, a'a, wane ne kenan yana yi ma Cani ingiza mai kan turuwa, ma'ana ba a gaya mai labarin daidai irin yadda ya kamata. Kenan an yi zuƙi ta malle. Akan maganar kumandin motoci da Cani ya ce a'a, ai su ba su da mataran devi sai dai survivor, wai kamar da kyat da jibin goshi ne su kan kansu suke rayuwa cikin ƙasar mu ta Nijar. Alhali duk mai hankali gami da tunani ya san babu gaskiya cikin zancen shi. Sai gashi an gwadi jaridar nan ta gwamnati Le Sahel, a wacce a cikinta ne aka bayar da kwangila sayan motoci irin waɗanga na alfarma. In aka komo akan jaridar L'Enquêteur, shin ba a ga ta wallafa wata ƙadagan mota da aka ce za a sayi akan kuɗaɗe sama da miliyan 100? Amma sai Cani ya zo ya taima mutane zadange. To na waɗan mutanen tukunus, wallahi ka ankare ka lura ka gane. Su Bala Arabe da dukkan mutanen da ke nan suna kewaye da kai, wallahi suna nan suna yi maka shigo-shigo ba zurfi. Ni kaɗai ne ke da kuzarin gaya maka gaskiya irin ta fi sabilillahi, ko ka so ko ka ƙiya. Amma kuma in baka yarda ba, to in dai kai na yawo, sanda na yawo, to wata rana sai an gamu. Abin da suke nan suna yi maka halaye ne irin na renin wayo. Ka tai ka yi ta kwadamniya kana ƙarawa, su kuma suna ci gaba da cin karensu ba babbaka. Alama ga ta nan ga hili ƙarara.
Wallahi Cani, baka san halin da wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar take ciki ba. Illa dai kana nan kana ta bugun ruwa kana ƙara. Ka ce nan Afarkwas Faranshi sun sace kuɗi, a'a, dan ba su iya zuwa Faranshi saboda babu wanda zai musu canji, suka kashe su cikin ƙasa ta Afarkwas. Kai ka zagaye ka yi kilo 4,000 cikin ƙasar mu ta Nijar, baka ga alamun akwai tashe-tashen hankula. Da Allah Cani, ka tafi kai kaɗai. Kuma ma ka hito ka ce ma mutane wai komi na tahiya daidai. Magana ce irin ta renin wayo. Duk waɗanga bayan Allah da ake nan ana kashewa, talakawa ana sacewa, ana kidnapping kinsu. Sa'an nan kuma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, ka wargaza su, ka ruguza su. Da yawa daga cikinsu suna cikin mawuyacin hali, abin da za su ci ma yana nan yana ta gagara su. Shin da Salau Barmu ya tafi Makalandi, wace magana ya gaya ma jami'an tsaro FDS? Ce musu yi su ɗebe duk wata tammaha, babu abin da ke shirin daidaituwa, shi kuma baya da wata dabara ko wani salo wanda za ya kawo musu sauƙi. Amma zawa kuka kuka ce mutane Makalandi ba a yi komi ba. Sai gashi jiya kusa ƙungiyar ta'adda ta JNIM ta wallako hoton bidiyon karan aikin da ta aiwatar a cikin cibiyar tsaro ta jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da ke a garin Makalandi. Abin babu kyawun gani ko musƙala zarata. Ga motoci nan mallakar ƙasar mu ta Nijar ana ƙuga musu wuta, an kashe ɗiyan mutane. Amma Cani, marmakin ka sha da baya, saboda ta tabbata Cani ba ka iyawa yau kuma ba ka iyawa gobe. Kai da kanka ka kuɗi ka ƙara, amma girman kai da kwaɗin rai ya hana ka ka jawo da baya. Mutane suna nan, kai da kanka sun yi garkuwa da kai, suna amfani da kai domin su ji daɗin ci gaba da cin karensu ba babbaka, alhali ƙasan mu na rugujewa sannu a hankali kowace safiya gami da marici. Yanzu ga wata sabuwar matsala nan, ita ma kowa ya yi shiru, tsoro ne, munahici ne, Allahu a'alam. Maganar mahajjatan ƙasar mu ta Nijar, ranar 8 ga watan Fabrairun nan da ta gabata ya kamata a ce an zo ƙarshen wa'adin da ƙasar Saudiyya ta ba da na cewa za ta liƙe bayar da visa. Cikin fasfor 15,891, an samu fasfor 13,329. Kenan yanzu mahajjatan da sun biya kuɗinsu gaba ɗaya baki ɗaya, amma ba su samu fasfor ba kawo yanzu, adadinsu ya kai 2,632. Amma kuma an yi ma ƙasar mu alfarmar cewa wannan wa'adi na ranar 8 ga watan Fabrairu za a ƙara shi har zuwa ranar 17 ga watan Fabrairun nan da muke ciki. Shin an samu fasfor kin? Ba an samu fasfor kin ba? Allahu a'alam. Shin menene matsala a game da wannan sha'ani na rashin fasfor? Shi dai Cani da shi da kumbaganin shi ba su hitawa su gaya ma mutane su ce musu a'a, ga halin da ake ciki. Su kuma agence de voyage masu kula da harkokin mahajjata sun biya kuɗaɗen otal, sun biya dukkan wasu abubuwan da ya kamata a can ƙasar Saudiya. Shin in waɗanga mahajjata ba su samu zuwa ƙasa mai tsarki domin su je su sauke farali, me an makomansu? Wayayye asara? An rama musu kuɗinsu? Kai, ko an rama musu kuɗinsu, mutumin da ke ƙoƙarin ya je ya sauke farali, ai ka san rayuwar shi duk ta ɓaci. To wannan shine ya matsan shinkafa da garin rogo da wake da Cani yake nan yana ta yi ma wannan ƙasa tamu mai dubin albarka. Wallahi Cani, ba ka gane gaskiya ce tantagarya nake gaya maka sai radda ka shiga hannu. Amma ga wata shawara abin ɗoka na waɗan mutanen Tukunis. In ma za ka gudun hijira, dan Allah gakka ta Lome, saboda can fa ba su da tabbas. Ka ga dai abin da ya faru ga ɗan uwanka Damiba, ka ankare, ka lura, ka gane. Wallahi ka sauƙaƙa ma kanka, kayan ga sun hi ƙarhinka. Ka ga wanga jaye-jayen fitine-fitine da kake nan kana yi, ka zargi wanga, ka soki wancan, saboda Allah Cani. Ina Talon, ina magana abin da ya faru 1982, shekarar 1982, ko kuma shekarar 1998? Saboda Allah Cani, kai kan kanka 1982 kana ina? Eh, kai haka las 84 ne Cani. Ku da saba na wanga gwamnan jihar Dosso da wanga ambasadar da kan naɗa Zada. Shin Cani, an yi haka nan ko ba a yi haka nan ba? Ka zo kana ta bambin kari, kai kayi kaza, ka je Damasak, kai soji ne da dai sauransu. Cani, ba kai école de guerre ba. Marɗa marɗar da aka yi ma wanga lattijo namu Baban Raki, shi kwa yayi ƙoƙari ya saka.
Kuma mun san baƙin cikin da ke nan yana gurgurarka, kake nan kana ta ƙoƙarin sai ka yi ramuwar gayya ta hanyar ruguza larme wagga tamu mai duban albarka cikin ƙasar mu ta Nijar. To cani ta Allah ba taka ba, ba ka iya wargazar da aikin soji cikin ƙasar mu ta Nijar. Mun san ƙudan da ke cizon ka. In kunne ya ji a jiki ya tsira. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.